سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To a can baya mun ji wato maganar da Shehu Tijjani ya yi dangane da wato masu karɓar albashi don yin limanci ko kuma yin ladanci, wanda daga ƙarshe ma yake cewa wanda duk ya riƙe wato ainihin lada ko albashi don limanci da ladanci, kuma har ta kai shi matsayin ma idan babu wannan albashin zai iya yin yajin aiki, ya ce to wannan ba mai bautar Ubangiji ba ne, mai bautar gumaka ne. Wato wannan kuɗi da yake karɓa su yake bautawa, su ne gumakan. To sai Shehu Nazifi ya cike zancensa da magana wato da su cikin Awariful Ma'arif ko kuma a cikin wato Al'uhudul Muhammadiyya, yace: ukhiz alaina al-ahad al-am min Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama anna umma bin nasi. Wato an riƙan mana alƙawari daga Annabi sallallahu alaihi wasallama mu taron wato mutane masu nufin zuwa ga Ubangiji, wato fuqara, mabukata zuwa ga Ubangiji, wato mu yi wa mutane limanci haisu ɗalabu minna zalika, lokacin da suka nemi wannan daga gare mu. Idan mutane ba su nemi mai musu limanci ba, to kar mu ce muna nema a mana limanci. Wajtama'at fina shuruɗu, kuma sharɗai ta cika a cikin mu, ko da mutane sun nemi kai musu limanci, to ka duba kanka ga sharɗan limancin sun cika a kanka. In ba su cika ba, ka yi uzuri ka ce ba naƙi ba ne, amma a je a nemi wanda ya fi ni cancanta, ni har yanzu ban cancanta ba. Wala taqulu nahnu malana adatun bil imamati, kar ka ce ai mu ba mu da cikin al'ada ta limanci, mu ba ma yin limanci. Mutum ya faɗi haka, ko ya ce ba ai mu ba a gidan limamai muke ba, kamar misalin ya faɗi haka kenan. Limanci ba shi da wani gida. Kama ya qau fihi jafi tafi ɗabai fil fiqh wal fuqara, kamar yadda wato masu sandararren ɗabi'a daga cikin faƙihai da kuma wato almajirai suke, mutum ya ce shi baya limanci, shi ba zai yi ba. A'a, me yasa aka zo aka nema kai? Shine abin tambaya. Sannan ya ce wa misalil imamati aidan al-hudubatu fatahadibu wala tamna'u illa li uzrin shar'iyyin. Haka nan ita ma huɗuba kamar limanci yake. Wato mu a nan a al'adar mu ba a san huɗuba ba in ba ta juma'a ba, sai ta sallah ƙarama ko sallah babba. To akwai kuma kutsaba, a ce mutum haɗibul qaumi ne. Duk wani abu na addinin ya taso muhimmi, to yana yin huɗuba. Idan a lokacin da ne da ake zuwa yaƙi, akwai haɗib wanda zai zo in yi wa mayaƙa huɗuba, za ka ga sun ɗaukarsa shi na yaƙi. Akwai wanda in an yi mutuwa an zo ta'aziyya zai huɗuba, ya faɗi halayen mutumin wanda ya kamata a yi koyi da su, kuma ya haƙurƙurtar da mutane a cikin huɗuban nan. Kai kowace unguwa ma ka iya samunta da haɗib mai huɗuba sun naɗa shi. Wani kuma dangi, a ce dangi kaza, wanda za a gani a sunayen mutane tun ma zamanin jahiliya, za a ce wane bin fulani, sai a ce haɗibu ƙabilati fulani, a ce wane ɗan wane haɗibu mai huɗubar ƙabila kaza. To da wannan huɗubar ita ce mutum a cikin wato ƙabilar, shi ne limanci. To kuma da musulunci ya zo ba a rabu dai da wannan ba. Ita huɗuba ana yin ta kowane irin abu ya taso. Ana iya cewa ana abu kaza a tsawata, kamar wa'azi. In an zo an yi zikirin juma'a ko an yi wani abu, sai haɗib ya tashi ya huɗuba, ya jan kunne, ya wa'azi akan wannan. To mu a nan ba mu sassaba da wannan ba, amma maƙami ne shi ma kamar limanci, huɗuba, a cewa mutum haɗib. Li'anna Allah ta'ala aujaba alaina iqamatu shara'i'id din. Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana tsaye da alamomi na addini, ma'ana kowane abu za a yi na addini a yi mar huɗuba, ko suna a yi, ko wajen biki da ɗaurin aure, akwai haɗib da zai zo in ya huɗuba, ba wai ta ɗaurin auren ba, in an yi walima.
Ya faɗi wato wajibai na aure da falala ta aure da waye komai da abubuwa da ake duk zai faɗa, domin wato ma'aurata su je, sauran kuma mutane su ƙara ilimi. Na'am. Fayanbaghi lil faqihi an yahfaza lahu, na'am, an yahfaza lahu khutbatan jami'atan wato lil arkani. Ya kamata ga dukkanin wato alfaqi, wato masanin addini, ya kasance ya kiyaye wata huɗuba da yake da ita wadda ta tattara rukunai na addini, wa shara'i, da sharaɗai, wal adab, wal wa'azil hasni. Ka gani, su ne wayannan abubuwan. An zo an ce to wani a ɗan faɗakar da mu, to sai ga mutum ya tashi ya kawo huɗuba, kamar yadda ake a masallacin Juma'a. Litakuna ma'ahu, domin wato ta kasance tare da shi, ya haɗu biha idza hatija ko idza hatija ilaihi. Duk sanda aka buƙace shi aka ce zo ya huɗuba, sai ya tashi wa mutane huɗuba. Ko baƙi aka yi suka kawo ziyara daga wani gari, kamar yadda mu a zawiyoyi ana samun wannan, to ba za a ce baƙi sun zo shikenan an ci abinci a tafi ba, akwai mai huɗubar wannan, sai ya miƙe sai ya yi huɗuba. To mu ba mu san wannan, amma an ce a nan ma lokacin Shehu Malam Tijjani akwai lokacin da Larabawa suka zo, tunda su al'adarsu, nan da nan ya buƙaci wani cikin almajiransa ya ce a tashi a yi musu, har ma ya yi musu ma ƙasida a wurin irtijalan, in ce kuma ala alƙali ne ya musu huɗuba. To a wannan lokacin, to saboda al'adarsu ce, in ba a yi wannan huɗuba ba, ba a girmama su ba. To shine na'am. Ka an gabal imamu awul khatib, duk malami ma ya ce haddace huɗuba ko ƙwaya ɗaya ce. Idan liman baya nan ko wata lalura ta kama shi a take ba wanda zai, aka juyo, to ya shi liman matsala ta same shi, sai kawai wani malamin ya sake hawa da huɗubarsa a kansa, kawai sai ya huɗuba. Sallar Juma'a ce ko ta Idi, ba za a fasa ba. Awul khatib, ko kuma wato khatib na wannan al'ummar baya nan. Aw badara ba'dhin nasi wa halafa bit talaqi, la yahdubu lana al-yawma illa fulan. Ko kuma wani haka kurin an zo taro sai ya miƙe ya ce wallahi in wani bai mana huɗuba ba matata ta saku. Ya faɗi wannan, ka gani, saboda wai yana so kai huɗuban ne, ya san kuma ba za ka yi ba, kai kuma ba za ka so ya rabu da matarsa ba. Saboda haka dole sai ka tashi kai huɗuba. To saboda haka ake haddace kar a samu matsala. Kama ya ƙau zalika kasiran fi biladir rifi wa gairiha, ya ce kamar yadda yake aukuwa yanzu a ƙauyuka, mutanen ƙauye ne suke yin wannan, shine ya kawo a nan. Wa alam annahu laysa mimma zakarnahu min imtina'i anil imamati li shuhudi da'afihi an tahammuli sahawil mu'minina. Yace kai sani cewa wannan abin da muka faɗe shi bai kasance wato na hannuwar mutum ya limanci ba. Ma'ana wannan da muka faɗa muka ce kar mutum ya ƙi limanci ko huɗuba an sa shi, baya cikin wanda kuma yake ganin ba zai iya ɗaukan nauyin sahau ko rafkanuwa ta wato muminai ba, wa naqasul salatihim, ba zai iya ɗaukan nauyin tawayar sallar su ba, yana ganin shi ba shi da kamalar da zai ɗau wannan sahau ta mamu ko kuma sallarsu ta cika saboda kamalarsa. Yace su wannan babu laifi. Fa inna haza inna ma taraka fi'li zalika ihtiyadan li nafsi, ya ce wannan ya bari ne domin wato ya ihtiyadi, ya gewaye da sha'anin kansa. Na'am. La haya'an ɗabi'iyyan, ba dan jin kunya, yana jin kunya ya huɗuba ya kasa yi ba. Wal qad ra'aytu Shaykh Jalaluddin Suyuti rahimahullahu, na ga Jalaluddin Suyuti, Allah ya ji kansa, yana yin sallah, ya yusalli zuhura, yana yin sallah, fa harama halfahu rajulun, sai wani mutum ya zo yayi harama a bayansa ya bi shi. Falamma sallama, lokacin da ya sallama, ƙala, sai Suyuti ya ce da shi, la ta'ud tusalli khalfi aidan abadan, kar ka dawo, kar ka sake yin sallah a bayana har abada. Fa inni ajizun an tahammuli naqsi salati, ni na gajiya in ɗauki nauyin tawayar sallah ta ta cika. Fa kaifa aqdir ala tahammuli naqsi salati gairi?
Ya za a in ɗauki nauyin naƙasu da tawayar sallar wani na? To limamai dai su dinga jin wannan. Shine abun koyi. Faƙala lahu rajul, sai mutumin ya ce da shi, inna ma qasadtu husula fadlal jama'ati, ce ni fa na yi nufin in samu falala ta jam'i ne, dan in samu jam'i ne na bika tare da ku. Faƙala sheku, sai Suyudi ya ce da shi, adamu tahammuli naqs salatika arjahu indi min husulil fadli jama'atika. Ya ai wato ka rasa samun, ka kasa samun naƙasu na cikar sallaka ka cika ta, shi ya fi rinjaye a wajena da ka samu falalar jam'i. In ka zo ka bi liman, wani limamin da ka bi shi sallah gwamma kai sallah ka kai kaɗai. Duk falalar jam'in nan da ake faɗa, wani ma in ka bi sallah ba za a karɓa ba. Shine gaskiyar magana, shine gaskiya. Saboda haka kai in ba dan hadisin da ya kare al'umma ice in mutum ya yi naƙasu, to naƙasin yana kansa, su jama'a za a cika musu ba, kamar yadda muka faɗa a wancan satin, ai da an yi asara. Wani ba dama a bi shi sallah ta wuce, ba zai yiwu ba, saboda babu takawa, ba tsoron Allah. Allah kuma ba ya karɓa aikin mutane wanda ba su da takawa. Wani kuma bai da takawa, ka gani? Wani ma kan ya samu ɗaukaka shirka yake, sannan dan ya samu jama'a, sannan ya fito wa mutane limanci. To me amfanin ka bi wannan sallah? Ba gwamma kai kai kaɗai ba? Me amfanin wannan jam'i? Ka gani? To kaga Jalaluddin Suyudi ne ya ce gwamma ma kai sallar ka kai kaɗai, ka samu sallar ka ta cika, ya fi ka nemi falalar jam'i tare da ni. Ka gani? Ya zo cikin wato mudkhalu, na'am, unzurhu wa nahnu unasun bis salamati nafrahu. Ya kawo wani ajazi na baiti, ai mu mutane ne da muke farin ciki wato da kuɓutar kowa. Ya zo cikin mudkhalu na Ibn al-Hajj, warwiya an Asimin qala, Asim an rawaito daga Asim ya ce, amma Abu Ubaidah bin al-Jarrahi, Abu Ubaidah bin al-Jarrahi yayi wa mutane limanci radiyallahu anhu marratan, wata rana, falamman sarafa, da ya juya aka yi sallah kowa ya watse, ya tashi ya tafi, ƙala ya ce ma za labi shaiɗan, ya ce kaga shaiɗan bai gushe ga bari na ba anifan, ɗazu ɗin nan ina limanci, hatta ra'aytu anna li fadlan ala man halifi, har sai da na ga cewa ina da wani daraja da fifiko akan waɗanda suka bi ni sallah. To ka gani, yanzu mutum zuwa yake fa yana kakkafa kafaɗa kamar jemage kafin ma ya tada sallah, ta jin cewa shi ya fi kowa kafin a tada sallah. To cewa yi shaidan ne fa ya taya min naci har sai da yasa na ji wata daraja a kaina. Me ya yanke wa kansa hukunci? Sai ya ce la a umma abada, har abada na daina yin limanci. Kaji, ya daina yin limanci har abada. Yana cikin asharatul mubashirina bil jannati, Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Ka gani? Su ne wayanda aka zo da halifanci bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ba sa so, amma su ma ba su kuɓuta ba. Kar ka zaci kai ma za ka kuɓuta. Gashi ma nan limanci ya ce ya daina yi, ba ma halifanci na duk duniya, halifanci da sai na lokacin sai na Umar ya rasu. Ka gani? Yana daga cikin wayanda aka ce sai na Umar ya ce da yana nan da ransa bai mutu ba, da na ce muku ku yi masa halifa. Shi wannan Abu Ubaida. Ba da Abu Ubaida yana da rai, sai na Umar ba zai kafa shura ba ya ce a zaɓi halifa, zai ce kawai ga wani sabon halifa. Amma kaji ya ce shi ma ya daina limanci, dukkanin su kudubai ne. Ka gani? Azanin, kamar yadda ba za a karɓi wato kuɗi a limanci ba, sai ya ce azanin da kiran sallah ma, in ji shehu, in ji shi wannan, ya yake da suna, Shehu Nazifi. Sai ya ce ai kamisila ahazul ujrati ala azani. Wa anil Mugirati ibn Shu'bata radiyallahu anhuma annahu qala, Mugirati bin Shu'bata ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an yaj'alani imaman ala qaumi. Yace sai na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ni limanci a bisa mutane na, domin mutane na sun musulunta kuma Ni ne zamanto a cikin su wanda nake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya san komai sha'air na addini. Ma ba a ce ya zama liman ba, zai je ya zama. To wannan limanci yana neman izini ne, ya samu izini, shahada yake nema. Amma shine shugaban mutanen nasa ai. Faqala li salli bi salatin adhaf, salli bi salati adhafil qaumi, kai sallah sallan mafi raunin mutane, kai sallah kana ganin cewa kai ne mafi rauni a cikin al'umma ka gaba ɗaya, kowa ma ya fi ka. Wala tattakhidh mu'azzinan ya'khudhu ala azanihi ajran. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya gaya wa shi Mugiratu bin Shubata, kada ka je ka ɗau ladani, ladanin da zaka dinga biyan sa albashi tun ba wannan lokaci. Sai wanda zai yi dan Allah. Wali za qala ba'd al-a'immati, saboda haka shashin shugabanni suka ce yamna'u ahzul ujrati alal azani. Shashin shugabanni suka ce an hana karɓar lada a bisa yin ladanci. Ya zo cikin wato Mudkhal, qala rajulun min al mu'azzinina libn Umara, ya gaya wa Sayyidina Umar, wani daga cikin ladanai ya ce da shi, inni la uhibbuka fillahi ta'ala, ya ce wallahi ya bin Umar, ina kaunarka dan Allah. Fa qala lahu, sai Abdullahi dan Umar ya ce, lakin ni abghuduka fillahi, ya ce ni kuma ina kin ka dan Allah. Haka sai Abdullahi dan Umar ya gaya masa. Fa qala, sai ya ce, walima ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, yaya haka kuma, dan me ka faɗa haka? Qala li annaka tabghi fi azanika, dan kai kana neman kuɗi wato da kiran sallarka, wata akhuza alaihi ujrata, kana karɓar lada akan kiran sallar da kake yi. Wa kana Abubakar al-Ajurri rahimahullahu yaqulu, Abubakar Ajiri rahimahullahu ya kasance yana cewa, kharajtu min Bagdada, na fita daga Bagdad, na bar Bagdad, walam yakul liyal muqamu fiha, ice zama a Bagdad bai min daɗi ba, bana jin daɗin zama a Bagdad. Saboda me? Sai ce faqadibta da kufi kulli shay, komai sun sa biɗa a cikinsa. Me biɗa zai faɗa? Hatta fi qira'atil qur'ani, hatta a cikin karatun alqur'ani, wa fil azani, da kiran sallah, ya anil ijarata, shine albashi, shine biɗa. Annabi bai baiwa wani albashin kiran sallah ba. Sai ya ce wattalhini, da yin wato gyagyabi na murya, karye-karyen murya cikin karatun ƙur'ani, shi ma ya faɗa. Yace duk biɗa ne, sun ɗau wannan ma kamar abin sana'a, don haka ma na fice na babba gada da bana son zama, haka ya faɗa. Wanzurhu, ya zo cikin Jami'un Sagir, man azzana khamsa salawatin, wanda i sallah biyar yana wazana, yana ladanci, imanan wahati sabon, a nan rigimar take, yana mai imani da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta mu abin da ya gabata na daga zunubansa. Wa man amma ashabahu khamsa salawatin, wanda ilimanci wato abokansa sallah biyar, imanan wati saban, shi kuma ya limanci yana mai imani da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta ma abin da ya gabata daga zunubansa. To wanda zai yi rigima a man limanci har su bata da wani, babu shi a wannan lissafi, ba ma a zancensa. Wa fihi, ya zo cikinsa, man azzana sab'a sinina, wanda i wato ladancin shekara 7, kataballahu lahu bara'atan minan nari, Allah zai rubuta man kuɓuta daga wuta, ba shi ba wuta. Wato a cewa na ba zai shiga wuta ba in ya mutu, ba sufaye ko masu ɗariƙu ne suka fara faɗa ba, a hadisi ne. Alhamdulillah. Na'am. Na'am. Wa fihi, ya zo cikinsa, man azzana asharata sanatan, wanda i wazana yayi ladanci shekara 10, wajabat lahul jannatu, shi aljannan mata wajaba a gare shi. Ka gani, ba khurafat ba ne. Naga wani yana faɗa a media yana cewa abin da yan ake faɗa a Tijjaniya khurafat, za a yi shiga aljanna ba hisabi ba. To me khurafat? Aljanna taka ce, na ruwanka ne aka zubar maka da aka faɗa haka? Kai kuma ba shigar da mutane wuta kake ba?
Kai kuma cewa kake mutane 'yan wuta ne, Shehu Tijjani shi aljanna ya dinga shiga. Ha, kai ma ba gashi ka zo kana raba wuta ba? Ha, na wa fihi, ya zo cikinsa, man azzana sanatan, wato wanda i wazana shekara ɗaya, wato yayi ladancin shekara ɗaya, la ya ɗuluba alaihi ajran, baya neman lada akan kiran sallah, du'iya yawmal qiyamati, za a kirawo shi ranar alƙiyama, wa waqafa ala babil jannati, zai tsaya a ƙofar aljanna, a tsaye da shi, faƙila lahu, a ce mar da shi, ishfa liman shi'ita, dubi jama'an nan, duk wanda kake so ka cece shi. Ya ta hangawa ya gano wani ina wani yake, har ya koma yana ganin wanda ma ya san shi, ya taɓa saninsa, bari ya kira shi shigo shi ma. Wa fihi, ya zo cikinsa, salasatun ala kasubanil miski, wato za a sa su akan wani tsibiri ko tudu na wato almiski, kamar yadda ake juya yashi, to haka za a juya almiski, a yi wa mutum shimfiɗa a kai, a ce ya zauna. A ce ya zauna. To so uku ne yawmal qiyamati. La la na'am na'am la yahuluhumul faza'u, wato tsoro ba zai gigita su ba. Wala yafza'una hina yufza'u, hina yafza'un nasu, ba za su firgita ba lokacin da mutane suke firgita. Sai ya ce rajulun ta'allama alqur'ana, mutumin da ya koyi alqur'ani, faqama bihi yatlubu wajha Allahi wa ma indahu, sai ya tsaya da ibada da wannan qur'anin, yana neman zatin Allah da abin da ke wurin Ubangiji na falala. Wato kamar yadda aka faɗa, sahabbai duk ba su da dalili na haddace Qur'ani sai dan su yi ƙiyamun laili. Kawai idan in sun kwana cikin dare suna sallah ne, sai suke haddacewa, sai su mai da shi wuridinsu. Don haka su suka rarraba Ƙur'ani, sumunai sumunai, hizibai hizibai, duk sahabbai ne suka rarraba har zuwa su ba'ai, su suka rarraba shi. Na'am na'am. Wa rajulin nada fi kulli yawmin wa laylatin khamsu salawatin yatlubu wajha Allahi wa ma indahu, da mutumin da kullum yake kiran sallah dare da rana, yana neman wato zatin Ubangiji da abin da ke wurin Ubangiji na falala. Wa mamlukun, ice da bawa, lam yamna'ahu riqud dunya min da'ati rabbih, wato bautan nan ta duniya da yake wa mai gidansa bai hana shi biyayya ubangijinsa ba. Har kudubai an samu a cikin bayi, har kudubai da wannan su Bilal suka samu martaba. Yayi imani da annabi, yana bautar ubangidansa, bai taɓa fita daga ɗa'ar mai gidansa ba, gashi kuma yana ƙarƙashin mai gidan nasa, har sai da aka fanshe shi. Wa fihi, ya zo cikinsa, almu'azzinu almuhtasibu kashahidi, mai kiran sallah mai neman lada kamar shahidi yake. Wato almuntashidu fi dami, wato wanda yake wato da mulmula a cikin wato jininsa da aka kashe shi yana kwance a ciki. Na'am, idza mata lam yudawwid, idan ya mutu namansa ba zai tsutsa ba, fi kabari, a cikin kabarinsa. Qala al-Qurtubi, Qurtubi ya faɗa ya ce zahiruhu annal arda la ta'kulu, la ta'kulu, zahirinsa wato ƙasa ba za ta ci namansa ba, wato ba ta cin naman shahidi. Unzur, ka duba al-Azizi, ya zo cikin sa ne. Idza akhadha al-mu'adhdhinu fi azanihi, wato idan mai wazina ya fara kiran sallarsa, wa za'ar rabb yadahu fawqa ra'sihi, Ubangiji sai ya sa hannun ƙudurarsa a kansa ya dafa shi. Fala ya zalika zalika hatta ya furga, Allah ba zai ɗauki hannun ƙudurarsa daga kansa ba sai ya gama kiran sallah mai azani. Wa innahu la yaghfiru lahu, na menene, madda sauti, za a gafarta masa madda sauti, iya tsawon yanda wato ainihin muryarsa ta je, sai a gafarta masa. Fa iza faraga, in ya ƙare, ƙalar rabb, sai Ubangiji ya ce sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya. Wa shahidat bi shahadatil haqqi, wato ko bi shahadatil haqqi fa abshir, wato yayi shaida da shaidar gaskiya, to kayi bishara.
Ko kuma wa shahidta bi shahadatul haqq, kai bawa na kayi shaida da shaidar gaskiya, fa abshir, kai bishara. Qala al Munawi, Munawi ya ce haza fadlun azimun, wannan falala ce mai girma, lil azani, ga kiran sallah, lam yarid misluhu fi ghairihi, wanda ba a sami irinsa, an sami irinta kwabo da kwabo ta zo a wani mai kiran sallah ba. Wato haka Allah subhanahu wata'ala yake da falala mabambanta, sai ka samu ya ba da falala, ya ba da irinta sak akan wani, to amma sai ya zaɓi wata ƙwaya ɗaya kuma sai ya baiwa mutum, in dai ba shi ɗin ba ko wanda ya fi shi ne, sai ya ga ba shi da wannan falalar, sai dai in shi ma ya daye irin wannan aikin. To mai kiran sallah yana daga cikin waɗanda suke da falala da Allah ya keɓance musu ita, su kaɗai suke da ita, ko aikin da ko limancin kai ba za ka samu wannan ba, sai dai idan wazanar kai. Ka gani? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To wannan shine dai damammaki a tsare-tsare kai irin na ɗariƙu ga mutane, ba wai neman duniya ba. Da abin da ba wannan ba, ba ɗariƙa ba ne. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.